Ya kamata ka gane, kai ne ka zo gun yarinya ka ganta ko ka ga yarinya ka tare ta, ka ce kana son ta. To ya kamata ka gane cewa gaskiya na ganki ina son ki, kina so na, ba za ta ce maka eh ba fa. Mace haɗuwan farko ba za ta amsa maka soyayyanka ba. Sai dai ta baka green light, ta nuna maka alamu, amma ba za ta ce maka eh ba. Fassarar shi ne in ta ce maka eh, ta making kanta ta zama arha, bata da daraja, ba za ka ɗauke ta da daraja ba. Duk abun da ka samu da sauƙi ma, from the beginning za ka ɗauki abun bai da daraja. To ka fahimci, ba za ta ce maka a'a, mace za ta iya ce maka ma no, ba ta son ka. Amma idan kana da ilimin fahimtar mace, kai ka san cewa tana nufin cewa kar ka same ta da sauƙi ne. Ku ringa fahimtar dalilin da ya sa mace take jan aji kafin ta amsa maka soyayyanka ta ce tana son ka. Tana jan aji ne saboda tana so ta nuna maka cewa tana da muhimmanci, tana da daraja, tana da mutunci, ta fito gidan tarbiyya. Akwai hikima a gun macen da ka zo ka same ta ta ja maka aji kafin ta karɓi soyayyanta. Maza sun fi ɗaukan irin wannan macen da daraja da mutunci fiye da macen da ta yi sauri ta amsa soyayyansu da wuri. You understand? Kafin nan ta amsa maka ta ce tana son ka, kai ma a zuciyanka za ka fara tunani, za ka ce maka yanda ta ce tana so na da wuri ɗin nan, idan wani ma ya zo ya ce yana son ta, ita ma za ta ce tana son shi. It mean bata da aji kenan. Shi kuma namiji yana son abun da ya same shi ba da sauƙi ba, abun da ya ɗan sha wahala, saboda ya san abun zai yi daraja kuma abun yana da mutunci. To ya kamata ku ringa fahimtar cewa in ka zo gun mace ka ce kana son ta ce maka a'a, ba wai tana nufin a'a ba ne, tana nufin cewa ya kamata ka ɗan yi haƙuri ka fahimce ni kafin in sakar da kaina. Ya kamata ka san wannan, very important. Ba za ka same ta sauƙi ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.